Sai mu zo mu ta cin mutuncin juna, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, kuma da sunan malunta, kuma da sunan Alkur'ani da hadisi. To in mun lalace mun zama haka, suwaye kuma za su zo su koyi da mu? Ni abinda ma yake bani kunya, kunya, kunya nake ji. Shekaran jiya, shekaran jiya a gidana wani rabaran sunan shi Yohana Buru ya zo ya mun ta'aziyya. Ya zo daidai lokacin da ya shigo, kuma a daidai lokacin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya zo yi mun ta'aziyya. Sai ya fuskanci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana roƙon mu al'ummar musulmi, musamman malamai, don Allah, don girman Allah, mu daina kace na ce tsakaninmu. Wanda ya ga bidiyon zai ga wannan. Bari in aje wannan layin, yi kira ga iyaye na malamai. Wai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dabba ilaikum da'ul umam min qablikum. Haka hadisi yake ko? Wato wasu miyagun ɗabi'u na wasu al'ummomi da suka gabata, miyagun ɗabi'un ya lallaɓo, ya saɗaɗo, kuma ya shiga cikinku. Me wa'innan miyagun ɗabi'un? Ƙiƙi juna da hasada da juna ya shigo cikin al'ummar musulmi. Wa inda haɗarin yake, idan ya zo ya lallaɓo ya shigo cikin malamai, jagororin al'umma, wa'inda suke cewa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne yana likita a psychiatric nan asibitin mahaukata, sai ya zo zai ma mahaukaci magani, sai mahaukaci ya cije shi, sai ya rama. Waye mahaukacin cikinsu? Wanda ya rama. Ah, to shi malami ai shi ne likitan al'umma. Idan aka wayi gari likitan al'umma ya kamu da cuta, ai kowa kuma sai ya ta kan shi. Ni roƙona da kirana zuwa ga iyayenmu malamai, don Allah, don girman Allah, aibanta juna, cin mutuncin juna, kace na ce a kafafen yaɗa labaran nan musamman, wallahi ba zai taimaki haɗin kan al'ummar musulmi ba. Allah ya ce mai mai da'a, mai manzon Allah da'a.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wasbiru. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, kuma kuma Allah da'a, kuma kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da'a. Full stop. Bayan an yi umarni sai kuma hani ya biyo baya. Me ya hanin? Sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. Abinda ake kira munaza'a, ni in ja kai ka ja, ni in ja kai ka ja, ni in ja kai ka ja. In kuna munaza'a fatafshalu, za ku watse. Sai aka kawo fa'u sababiyya, sababin munaza'an nan fatafshalu, za fa ku watse. In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ba zai tafi, da ƙarfin ku na dukiya, da ƙarfin ku na ƙarfi, da ƙarfin mulkin ku, da wayanku, da ƙwarewarku, duk fa in kuna munaza'a zai tafi ba, zai tafi gaba ɗaya a wayi gari ba shi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. To wani dunkulallen magani za ku sha ku warke? Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna don Allah, domin inna Allaha ma'a sabirin, lalle haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri.
Kaga nan ce Allah yana tare da masu haƙuri, bi ma'ana Allah ba ya tare da waɗanda ba su da haƙuri. Shi ne akasin abin. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tatada'a al'akalatu ala qasatiha. فقالوا آمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله المهابة في صدور عدوكم منكم وليقذفن الله الوهن في صدوركم. فقالوا وما الوهن يا رسول الله؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. حب الدنيا وكراهية الموت. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce sauran kaɗan taron al'ummomin kafiran duniya su ca a kanku, su maku diran mikiya, su maku abin da yara ke kira kifa ɗaya kwala, a gama da ku. Sai wani mai tambaya ya ɗaga hannu ya ce amin ƙillatin nahnu yawma idin ya Rasulallah? A daidai lokacin mu al'ummar musulmin ba mu da yawa ne? Ƙala bal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, mas'alar ba ta rashin yawa ba ce. Antum yawma idin kasir, lokacin kuna da yawa. Musulmin zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun wuce yawan musulmin jihar Kaduna ne a wancan lokacin. Antum yawma idin kasir, kuna da yawa a lokacin, walakinnakum gutha'un ka gutha'i saili, sai dai yawan naku irin yawan tarkacen nan ne da mamakon ruwa ke jawowa. Akwai wani abu da malaman balaga ke cewa tashbihi tamsili, wato ka zo magudanar ruwa in an yi ruwa mai yawa ka ga yadda ruwa zai ɗauko tsohon batir, ɓawon rake, tsumma, leda, ɓawon gyaɗa, sauran tarkace. In ya je wata sarƙaƙiya sai ruwan ya wuce, sai wa'innan tarkacen su cunkusu a gurin. Su samu kwando kwaso wa'innan tarkacen, sa yi taki a gona ba za su yi ba, a yi tuwo da su ba abin da za su yi na amfani. Shi ne manzon Allah ya ce walakin lakum gutha'un ka gusa'i saili. Ga musulmi masu yawa, amma wancan yana ƙiƙi juna da ɗan uwan shi musulmi, wancan ya ga ɗan uwan shi da sabuwar riga kamar ya cije shi, wancan ya ga ɗan uwan shi musulmi ya sai sabuwar mota kamar ya cije shi, wancan ya ga ɗan uwan shi musulmi ya yi fentin gidan shi. Yace domin in kun koma kuna haka, in an gama da ku musulmi, ku da kuka fi yawa, haka ya faɗi. Yace to kanmu aka yi. To musulmi ba mu da aiki sai ƙiƙi juna, sai kace na ce, sai cin mutuncin junanmu. Ina yan uwantakan musulunci? Yanzu Malam Muhammad ɗan Shano ne yanzu na ji ya karanta mana sura, ina waje yana cewa surar ta taro an yi kira ga mumine sau 5 a cikinta. To ina imanin? Masalin muminina fi tawadihim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid, wa tarahumihim wa ta'atufihim ka masalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bi sahar wal umma. Yanda alaƙar mumine take wajen ƙaunar juna, wajen son juna, wajen girmama juna, kamar jiki ɗaya ne. Idan wata tsoka ƙaya ta soke ta, nan da nan jiki zai kamu da raɗaɗi da ciwo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisi ya ce walakin lakum gutha'un ka gutha'is saili. Yawan yashi ba siminti. In an juya tifai yashi 100, in ba siminti ya yi gini? Babu. Dangane da wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga in kuka zama haka, Kuka lalace da ƙiƙi juna da hasada da cin mutuncin juna, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya zare kwarjininku ko musulmi a idan wanda ba musulmi ba. Sai a zare kwarjinin. A da idan wani kafiri ya maka wani abu ka ce a ni kai ma haka, sai ka sa hannu a jiho sai ka ɗauko carbi, ka ce ni ɗin kai ma haka, ɗaɗɗi lalle zan maganin ka. Sai ka ɗaga buzu ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga in na riƙe wannan na zauna kan buzun nan, wallahi kashin ka ya ƙare. Nan da nan zai zo yana hurba yana kai haƙuri, kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba. To yanzu ga carbin ma a rataye a jikin madubin mota, ga Akonko, ga Jacob, ga Ibrahim, ga Musa akan teburin giya ɗaya suna sha tare, kuma ga motar nan da carbi a jiki. To in kuka lalace kuna wannan a tsakaninku, kuna cin mutuncin juna, sai a zare kwarjinin ku a jikin wa'inda ba ku ba. Kuma in aka zare kwarjinin sai a jefa wahan a cikin zukatanku, ƙasƙanci. Sai wani ya ce ya Rasulallahi wa mal wahan, wani ƙasƙanci ne wanda ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya da jin tsoron mutuwa shine musiba ta ƙarshe da za ta lulluɓe al'ummar musulmi. Saboda lokaci, 'yan uwa al'ummar musulmi, ina zuwa kaɗan, ya haƙuri saboda lokaci. Ya al'ummar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akahu muslim. Kullul muslim ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mri'in min sharri, ya isa sharri a gurin musulmi a ce musulmi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Manzon Allah ya ce domin jinin musulmi, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi haramun ne gare ka kai ɗan uwa musulmi. Ya ku iyayenmu malamai, manyan 'yan siyasanmu na arewa sun ruɗe, sun kai mu sun baro. Me ya kai ga wannan? Sun ƙi haɗa kawunan junansu. Su Sardauna da suka gabata suka yi siyasa ba su ci mutuncin juna ba. Aminu Kano ra'ayin shi daban, su Tafawa Ɓalewa da su Sardauna ra'ayinsu daban, wa'innan NPC, wa'innan 'yan NEPU. Malam Aminu Kano zai hau kan mumbarin siyasa ya caccaki su Sardauna, ya yi maganganun siyasa a kansu. Kana zuwa gidan Sardauna da yamma a nan cikin unguwar Sarki, sai ka iske su Malam Aminu Kano da su Sardauna suna tattauna ya za a yi a taimaki 'ya'yanmu su ci gaba, ya za a taimake su wajen aikin police, wajen aikin soja, wajen custom, wajen immigration, wajen kaza. Haka za a tattauna. In aka zo Sardauna ya rabu ko Aminu Kano suka gaisa aka tafa, sai ce ba za su gane bai ba za su gane me muke ciki ba. Haka suke yi. Da haka suka gina ƙasar, da haka suka taimaki al'umma, da haka suka yi abin da suka yi na ci gaba, wanda abin da suka gina ma ɗin ai maintaining ɗin shi ya gagara. To su ma malaman, shi ma wannan ciwon ya kama malaman. Ciwon hassadar da ƙiƙi junan da rarraba kan al'umma ya kama malamai. Don Allah, don girman Allah, malamai masu wa'azi, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina zagin juna a kafafen yaɗa labarai. Don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri ku bari. Magabata ba haka suka yi ba. Mustapha Gwani ya rubuto wa Shehu Usman ɗan Fodiyo wasiƙa, yana blaming ɗin shi wai yana haɗa maza da mata wajen wa'azi. Amma wallahi da ya taso zai rubuta wasiƙar, ce mai yayi: alaika minnatu huyatin mubarakatan shamamna miskan wa sukkan man yulaqina. Amincin Allah ya tabbata gare ka akan wannan wasiƙa da na rubuto, wadda take mai ƙanshin turare, mai zaƙin sukari. Sai da ya gabatar da girmamawa Ga Shehu Usman Dan Fodiyo, sannan ya ce a yabna Fodiyo kum anzur ulal juhala, wai ya kai Dan Fodiyo, tashi ka karantar da jahilai yan uwanka, tana iya yiwuwa ta wannan dalilin su fahimci addini, amma kar ka riƙa aikata abubuwa kaza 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 na alfasha wanda zai cutar da mu. Da Shehu Usman Dan Fodiyo ya karanta wasiƙar ya gani, sai miƙa wa Abdullahi Gwandu kaninsa, ya ce karanta ka bashi amsa. Da ya karanta ya gani, shi ma sai ya bashi, ya rubuta mai a irin nau'in wazanin da ya rubuto mai. Ya ce ya ayyuha hadha allazi qad jaa yarshuduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahta juhdaka lakin laita tu'dhirna wa qila subhana hadha kana buhtana inna shayatin in ja'u limajlisina hum man yabuthuna su'al qawli tugyana lasna nukhalitu biniswanin wa kayfa wa kunna nuhadhdhiru lakin qultu sallamna in kana dhaka walakin la usallimu an yutrakna bil jahli hawlan kana yu'dhina hadha al bilad wajadna qaumaha garaqu. Haka fa rubuto mai. Amma mu sai mu zo mu ta cin mutuncin juna, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, kuma da sunan malunta, kuma da sunan Alkur'ani da hadisi. To in mun lalace mun zama haka, suwaye kuma za su zo su koyi da mu?